Ina ganin za ku yi haƙuri saboda latti da muka yi saboda wani uzuri. In mun ce za mu yi karatun bai zai wuce minti 30 ko da biyar ba, bai zai kai kaset ba. So za mu amsa tambayoyi insha Allahu maimakon tafsiri din, sai gobe mu yi na ƙarshe insha Allahu mu rufe. Bismillah.
Bismillahi wa salatu wassalamu ala rasulillah. Malam mai tambaya ke cewa mai hukuncin limami wanda yake jan mutane sallah sai ya zo in ya zo sujjada sai ya hure abu a gabansa? Ya ce to mai hukuncin wannan hure abun a gabansa? Ya ce kuma in sallarsa ta ɓaci da sababin wannan hure abun, sallarsa ce kawai ta ɓaci ko har da sallar mabiyansa?
Farko dai abin da yake ba daidai ba ne, kuma in dai fure wanda ya har sauti ya fita to kamar ya yi magana ne, sallarsa ta ɓaci. Kamar dai yadda mai ahalari ne ke cewa wannan fi salati fa kal kalami, yin busa a sallah kamar magana ne. Saboda haka jahilci ne a ce in ka zo kuma sa goshinka sai ka fure haka. Ko sharewa ma manzo sama ya hana, sai dai kai sau ɗaya, amma ba za ka ta lokacin da aka sa goshinka sai ka share ƙasa, ballantana kuma furawa. Shi kuma furawa in sauti ya fito to kamar magana ne. To idan sallarsa ta ɓaci kuma sallar mamu ma ta ɓaci. Saboda haka ya kamata a faɗakar da shi, a gaya masa ya daina abin da yake yi. In mutum bai sani ba ya bi shi bai san yayi ba, kaga shi yana da uzuri a wajen Allah ta'ala. Amma wanda ya san yana yi, ko dai ya daina yi ko kuma a daina bin sa, domin yana ɓata sallah in sauti ya fito. Na'am.
Wanda ke cewa malam da Allah menene ma'anan waɗannan sunayen Mudlij da Aqil da Unais? Na guda ukun ban gane shi ba.
Mudlij shine mai tafiya dare, mai tafiyan dare kenan, adlaja. Daga adlaja ne yayi tafiyan dare. Mudlij wanda yake tafiya tsakiyar dare, cikin dare. Aqil kuma daga aqal ne, ma'ana mai hankali kenan, aqil. Sai mai ɗan Unais ko? Unais kuma daga anis ne, mai ɗebe kewa, daga al'uns, ɗebe kewa. Unais tasgiri ne na anis, da anis da unais duk ɗaya ne, ma'ana mai ɗebe kewa. Na'am.
Ya ce malam an ce an yi ittifaƙi cewa istimna'i haramun ne. Ya ce to malam me yasa mazhaban Abu Hanifa ya halatta bisa wasu sharuɗa?
A'a, ba mazhaban Abu Hanifa ne ta halatta ma. Mazhaban Hambaliya ne ta halatta abin a halin lalura. Imam Ahmad ne faɗi wannan maganan, kuma gaskiya an masa raddi da yawa. Amma duk mazhabobin nan sun ce haramun ne. Sai dai Imam Ahmad ya ce in mutum yana halin lalura yana tsoron zina to zai iya yi. Kamar a ce ai wata doguwar tafiya ba tare da iyalinsa ko makamancin wannan. To a hakan ma an dira a kansa, aka ce me ya kai ma Imam Ahmad da faɗan wannan maganan? Ai kwata-kwata bai kamata ma a kawo cewa akwai laluran da zai sa ma har ka yi ba. Saboda haka haramun ne istimna'i, shine mutum ya wasa da al'auransa har ya fidda maniyi. Ko ba Hanafiya ne suka halatta ba, Hambaliya ne a halin lalura. Nan ma kuma ba a maganan ba ta karɓu ba. Na'am.
Wanda yake cewa malam ya halatta mutum ya mai da gashin kansa baki?
Da yana fari kenan. To idan kana da furfura, manzo su ya ce ka kau da furfura amma ka nisanci baki, ba ya halatta. Jannibu hadha shaida washtanibu sawada. Yace ku nisanta wannan furfuran amma ku nisanci rini da baki. Saboda haka zaka iya sa mata lalle ko wani kala daban, amma dai ban da baki. To in kuma dama baki ne gashin ka zo kana sa masa baki, me kake so? Ka son ka bai da kanka mace ne? Ko kana koyi da waɗanda ba musulmi ba? Mutum ya zo yana ta wani ɗawainiyan wai gyaran gashi, kai mace ne zaka gyara gashin ka? A yanka ga mutum yana wannan shafe-shafen, to akwai matsala. Akwai matsala. Ko dai yana koyi da arna, ko yana so ya zama kamar mace kenan. Ka wanke shi kawai ma, in ka zo wanka ka sa sabulu mai kyau ka wanke, shikenan ka tace kanka. Akwai matsala ne a ciki? Amma ka sa mai, ka sa wannan man, wato ya dawo kaman gashin mata ko kuma kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba. Wannan ba daidai ba ne. Na'am.
Ya ce malam idan kai raɗan mutum kan akwai wani abun da ake yi ne domin wanke wannan zunubin?
Eh akwai. Na farko, ko ka je ka gaya masa, wane na yi raɗanka, don Allah ka yafe min. In ya yafe maka shikenan. In kuma gaya masa bai zai yi ba saboda baya nan, ko kuma in ka gaya masa masifa za a yi, to yadda za ka yi ka wanke shi ne duk inda ka je ka ɓata shi, to ka je ka gyara shi. Duk inda ka je ka faɗi laifuffukansa ɗin, to sai ka je kuma ka dinga yabonsa, sai ka duba wasu ayyuka da yake na alheri kuma sai ka je ka dinga faɗa a wajen. Ka ai wane mutumin kirki ne, wane yana kaza yana kaza.
To kaga dama ka zubar masa da mutuncinsa ne, yanzu ka ɗago masa da mutunci. Kai ta yabonsa kuma kana nema masa gafara, kana Allah ya gafarta masa zunubansa, ya gafarta masa laifukansa. To in kai haka sai ya toshe wannan gurbin. Na'am.
Wannan ke cewa malam, wai da Allah a yi wa ɗaliban ilimi nasiha cewa ana yin karatu amma ba a haddacewa, kawai sai a bar shi a littafi.
To hadda kam dole, karatu akwai na haddacewa, akwai na fahimta zalla. So ba da za ka zo malami a ce ba ka haddace karatun ka kwata-kwata, dole sai ka haddace. Wani abin kuma fahimtansa za ka yi, ba haddace shi za ka yi ba, amma dai yana kwakwalwanka. Wani abin kuma za ka haddace shi ne. Sun ce wa'alam bi anna al-ilma bit ta'allumi wal hifzi wal itqani wat tafahumi. Wato ilimi da neman sa ake samun sa, da haddace shi, da kyautata haddan, da kuma fahimta, ƙoƙarin fahimtansa. Saboda ka sai ka hada fahimta da hadda kafin ka samu ilimi. Wani abun ba yanda za a yi a haddace shi, ba a iya haddace shi, amma za a fahimce shi a riƙe shi. Wani abun kuma ana haddacewa, yana buƙatan hadda, sai ka haɗa duka guda biyu. Amma in ba haka ba to zai zama ilimin ka yana cikin littafi ne. Duk lokacin da aka tambaye ka, ka ce ina ga kaman karatun nan kaman akwai shi a risala, bari in je in duba. To ai wani bare jira ka je ka duba ma. Kaga kafin abin nan, ko baka da lokacin duba, ko littafin baya kusa, to kaga baka zama malami ba kenan. Sun ce al-ilmu ma hawahu sadaru la ma hawahu al-qimataru. Ilimi shine abin da ƙirji ya taro shi, abin da ƙirji ya riƙe, ba abin da littattafai ko kanta ta riƙe ba. Kanta tana riƙe littattafai. To kar ka ce wai sai ka abin nan, sai ka koma littafi ka duba kafin ka faɗi abu. A lalle ba za a rasa wasu abubuwan da za su shiga maka duhu ko ka mance su sai ka koma littafi ba, amma kada ya zama mafi yawan karatun ka sai ka koma littafi. To in kai haka baka zama malami ba kenan, kana dai ƙoƙari dai. Imamu Shafi yana cewa ilmi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni, sadri bi wi'a'u lahu la batna sunduqin, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace ilimi na yana tare da ni duk inda nake, ba na rabuwa da shi, a ƙirji na yake ba a cikin akwati ba, lokacin kuma a cikin akwatuna ake sa littattafai. Yace in ina gida ilimi na na gida, yana tare da ni a gida, in ina kasuwa ma ilimi na yana tare da ni. Wato duk inda ka tare shi ko a hanya zai baka ilimi. To wannan shine ilimi. Amma ɗalibin da ba haddace komai, ba riƙe komai, sai ya koma littafi ya duba tukunna ya gane ta, ai wannan dai in yanzu ya fara dama hakan din ne, a haka hakan kuma har yanzu yana riƙewan, amma dai dole ya zama akwai hadda a cikin karatunsa. Na'am.
Wanda ke cewa malam, da yin sallar tarawih, abin nan, shafa'i da wutiri a bayan liman a farkon dare da kuma jinkirta zuwa ƙarshen dare, wanne yafi?
Idan ƙarshen daren tare da liman za ka yi, kamar kana zuwa tahajjud kenan masallaci, to ka jinkirta, kar ka yi su tare da liman mai tarawihi, sai ka bari idan ka zo tahajjud sai ka yi witirin tare da limamin tahajjud. In kuma kai kaɗai za ka yi tahajjud ɗinka, to ka yi su tare da liman lokacin da ake tarawihi ya fi. In ka tashi sai ka yi tahajjud ɗinka ba tare da ka yi witirin ba, saboda manzo sun ya ce innahu man qama ma al-imami hatta yansari kutiba lahu qiyamul layl. Duk wanda yayi sallan dare tare da liman har aka gama da shi, za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah. To kaga idan har kai kaɗai za ka yi, to sai ka yi shi a tarawihi don a rubuta maka wannan ladan. In kuma za ka iya tahajjud tare da liman, to sai ka bar shi, sai ka zo ka samu wannan falalan a wajen tahajjud, don tahajjud ɗin kuma ya fi. Saboda abin nan, in ba abin nan, saboda ƙarshe yin witiri a ƙarshen daren kuma ya fi, saboda ij'alu akhira salatikum bil laili witira, ku sanya ƙarshen sallan ku da dare ya zama witiri. Na'am.
Wannan kusan don an karanta su. Ya ce mutane biyu malam, wai za su iya yin layya da rago ɗaya?
Mutum biyu ba sa tarayya da a cikin rago ko akuya ko tinkiya, sai dai a saniya ko kuma a raƙumi. A saniya da raƙumi ya halatta. Jabir bin Abdullah ya ce abin nan, naharna ma'a Rasulullah sassama, naharna ma'a Rasulullah sassama. To larabcin hadisin ya ɗauke min, amma dai cewa yake yi sun yanka hadaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da suka yi aikin haji, abin nan, umra ta sulhul Hudaybiyya. Wato mutum bakwai suna haɗuwa a raƙumi ɗaya, mutum bakwai suna haɗuwa a saniya ɗaya. So wannan hadaya ne, saboda haka ya halatta mutane bakwai su yi layya da saniya ko da raƙumi. Amma rago sai dai mutum shi ɗaya, da rago da akuya da tinkiya mutum ɗaya ne yake yi.
Amma za ka iya sayan rago ka yanka ka ce kai da iyalanka, ba kun haɗa kuɗi ba ne, ladan iyalanka su shiga cikin ladan. Wannan manzo sama ya yi yanka rago shi da iyalansa, ya yanka ɗaya kuma wa al'ummarsa ga wanda bai yi layya ba. Amma bara ku haɗa kuɗi ku sayi rago ku yanka ba. In kun haɗa kuɗi kun sayi rago ku yi layya da shi, to kun ci nama ne amma ba layya kuka yi ba. Sai dai raƙumi ko saniya, nan ma kar ya wuce mutum bakwai, nan ma in ya wuce mutum bakwai to ba layya aka yi ba. Na'am.
Wani ke cewa, malam, na ga karatunka a talabishin, na ji kana cewa Allah ya la'anci wanda ke ƙara gashi da wanda ke bleaching. Ya ce to malam, wanda ya batun mutanen da suke shafa wani sanadari don gemu ya fito musu?
To wannan ai ba canja halittan Allah ba ne. Dama gemun al'ada yana fitowa. In dai bai zai cutar ba, mutum ya sa wani abun nan don gemu ya fito masa, bana gani akwai laifi. Sai dai likita sun ce zai cutar ne wa fatan, to shikenan wannan ba za a sama. Ai gemu ado ne, kuma gemu dama yana fitowa maza, in dai namiji ne zai yi. So wannan ba daga cikin canja halittan Allah. Amma wancan bilicin ka canja fatanka da kuma abin nan ƙara gashi, wannan ya zo a hadisai ne ingantattu. Manzala sa ya la'anci masu yin irin wannan abun. Na'am.
Wani ke cewa, malam, wasu suna cewa wai malam buga bol haramun ne, wai haka ne?
Kai tsaye bara ka ce buga bol haramun ba, amma dai haramun yana iya shigowa. Ai buga ƙwallo wasa ne na motsa jini, amma in zai hana ka yin sallah, lokacin sallah yayi kai kana ta ƙwallon ka, kaga ya shagaltar da kai gabarin sallah, to ya zama haramun. Ko kuma zaka yi mugunta a ƙwallon, ka bugi kwabrin wani da gangan, ko ka taɗe shi ya faɗi da gangan, kaga ka zama mugu kenan, ka cutar da wani, haramun ne. Ko kuma zai sa ka bayyanar da tsiraicinka, na cinyoyinka suna waje, shi ma ba halatta. Ko kuma zai sa ka abin nan ka dinga ihu kamar yadda jaki yake ihu, kana hayaniya, wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Sannan na uku, na ƙarshen wanda ya fi kowanne muni, idan ƙwallo za ta sa ka so kafurai, saboda su suka fi ƙwarewa a duniya a ƙwallo, za ta sa ka so su, to bai halatta ka yi ba. So wayannan illoli ne da makamantansu su suke haramta ƙwallo. Amma da za ka yi ƙwallon nan babu wannan duka, halal ne, motsa jiki ne. Sai ka zo ka yi da daddare bayan isha, kaga bare bai shafi lokacin sallah ba, ko da hantsi bai shafi lokacin sallah ba, ka sa wandon ka ya wuce gwiwa, kuma babu mugunta a ciki, babu hayaniya, ba ihu, kawai don ka ɗan yi nishaɗi ne kawai na ɗan lokaci kai da abokaninka. Idan haka ne ba laifi, amma in zai haifar da ɗaya daga cikin wa'incan matsalolin, to haramun ne ƙwallon.
Ya ce malam, ka zo ka samu liman yana ruku'i sai ka yi kabbara, to kafin ka sunkuya ɗin sai liman ya taso. Ya ce malam, wannan raka'a ta samu?
A ina ta samu kuwa? Ai baka samu liman a ruku'i ba. Saboda haka sai ka same shi a ruku'i ne. In kana a ce kana zuwa ka same shi a ruku'i sai ya dago, to wannan ka samu, kai sai ka dan nitsu kafin ka dago. Amma kana tafiya yana tasowa, to ai kun yi gamon gamon ne kenan, kun haɗu a hanya ne. Saboda haka baka samu wannan sallah, wannan raka'an kar ka lissafa ta cikin raka'o'inka. Na'am.
Ya ce malam, muna da liman a masallacinmu, ya daɗe yana jan musalla, yana mana limanci, sai lokaci ɗaya ya fara shaye-shaye. A hakan in lokacin sallah ya yi sai ya zo ya mana limanci, mu kuma muna jin nauyin shi. Malam, ya matsayin sallan mu mu ma mu?
Yanzu mai shaye-shayen kuke jin nauyi? Fi sabilillahi. Mai shaye-shaye ina yake da mutuncin da zaka ji nauyinsa? Fi sabilillahi. Ai kuna bata kanka lokaci. Mutum mai maye kuma ya muku sallah? Ya ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Allah ya hana mai maye ya muku sallah, ai mai yayi sallah, mutum ya sallah yana maye, sannan kuma a ce wai limamin ku kuma yana shaye-shaye, kuma ku yadda yana limancin ku, yana muku limanci, kuma wai har ma wai kuna jin nauyin sa. To wani nauyi kuma ya rage kuma shi bai ji nauyin Allah ba? Ai wannan kan take za a cire shi kawai, bai cancanta ba ma. So da haka ba daidai ba ne wannan, kuskure kuke yi. Ku je ku yi ta jin nauyin sa, kuna asaran sallolin ku, kuma a dinga cewa limamin ku mai shaye-shaye ne, ba ya zuwar muku da mutunci ba. So wannan ba daidai ba ne, ku canja liman kawai, ko in kuma masallacin sa ne ku kaura ku bar shi, ku koma wani masallacin. Masallaci ma na Allah ne. So da haka kwamiti za ku yi ku ture shi kawai, shine abin da ya kamata. Kuma amar nasiha, ji tsoron Allah ya daina. In ya daina ya tuba shikenan, sai ku ci gaba da zai bayyanar da tubansa. Lallai da kan na yi shaye, amma don Allah ku haƙuri, ba zan sake daga yau ba, na tuba. To sai a dinga kula da shi, sai a ci gaba da bin sa sallah. Amma yana yi kuma kuna bin sa sallah, to gaskiya kuna kuskure.
Ya ce malam, aka ce babu kyau karanta Alƙur'ani a yayin sujada ko ruku'u.
Ya ce cewa shin malam, har da addu'o'in cikin Alƙur'ani kamar in su rabbana atina fid dunya hasana da sauransu?
Lalle ya tabbata hadisi ingantacce, manzo sun ce inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. An hana ni in karanta alqur'ani a lokacin da nake sujjada ko ruku'u. To ayoyin da suke da ma'anonin addu'a, to wayannan ayoyin in ka karanta su ba ka karanta ba ne, ka yi addu'a ne, ba kira akai ba. Kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, irin su rabbana hab lana min azwajina zuwa ƙarshe. Wannan lokacin da kake kai kanka ka san addu'a kake yi, kana hararo ma'anan su, kana neman biyan buƙata ne, ba kira'a kake yi ba. To zaka iya yi a sujjada, zaka yi a sujjada. Amma ruku'u dama shi ba addu'a ake ba, ana girmama Ubangiji ne subhanahu wataala. Na'am. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya da baki? Bismillah. Wa alaikum assalam. Na'am.
Malam yana bayani akan cewa duk wanda ya sake ya wannan na lokacin sallah ya bar lokaci ya wuce shi ba tare da ya ba, ko da ya biya sallah ya kasance Allah ba zai karɓa.
Ya ce ya ji wani malami yana wa'azi yana cewa duk wanda ya bari lokacin sallah ya wuce bai yi ba, ko ya biya sallan Allah bai zai karɓa ba. Lalle akwai masu wannan fahimtan, amma duk wanda mai wannan fahimtan ya tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah ya kafurta ne, ya fita daga musulunci. To saboda haka idan in har ya batta ya fita daga musulunci ne, kaga yanzu zai sake dawowa musulunci ne. Idan ya dawo shikenan sai ya ci gaba da ayyukansa na gaba, na baya kuma sun wuce wannan. To kaga wanda ya faɗi haka ya ce ko ka biya Allah bai zai karɓa ba, to kenan ya kafurta ka ne kai da ka bar sallah har lokacin ta wuce da gangan da sakaci baka biya ba. Amma zance mafi inganci, idan mutum musulmi ne kuma ya yarda sallan wajibi ne sai bai yi ta ba saboda sakaci, to bai zai kafurta da barin sallah ba. Amma in yayi inkarin sallan yana ga ba wajibi ba ne, to wannan ya kafurta, saboda hadisin wa man taraka faqad kafar, duk wanda ya bar sallah ya kafurta, da bainar rajuli wa bainal kufri tarkus salah, tsakanin mutum da kafurci shine barin sallah. Me yasa muka firin jihar da cewa bai kafurta ba? Saboda hadisin shafa'a, hadisin ceto. Musulmi masu saba Allah ta'ala, masu barin wajibi da aikata haramun, akwai wanda za su shiga wuta. To amma za a ba da ceton su ranar alkiyama. To a cikin ceton da ake bayarwa ne a ƙarshen hadisin, bayan an ceci masu aiki, ai ta ceto har a ceci man lam ya'mal khairan qattu, wanda bai taba aikata aikin alkhairi ba ko sau ɗaya. To da wannan aka kafa dalilin kenan barin sallah ga musulmi in ya yadda wajibi ne ba kafirci ba ne, domin tunda an ce bai taba aikata alkhairi ba ko sau ɗaya, a sai ko sallah ma bai yi ba. Kuma inda ya yi sallah ai ba za a ce bai taba aikata alkhairi ba, kuma gashi zai fita ya tafi aljanna. Kuma duk wanda yake kafuri bai zai shiga aljanna ba har abadan abadan. Wannan shi yake nuna cewa yana na a addininsa, a musuluncinsa. Sannan da hadisin da yake cewa khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad faman hafizaha wa hafaza alaiha falahu inda Allahi adun an yudkhilahu aljanna wa man dayya'aha falaysa lahu inda Allahi adun in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. Kalloli guda biyar Allah ta'ala rubuta su akan bayinsa, duk wanda ya kiyaye su yake yin su a lokaci, Allah ya ɗau alƙawari zai shigar da shi aljanna. Wanda ko bai kiyaye su ba, bai da alƙawari a wajen Allah. In Allah ta'ala ya ga dama ya gafarta masa, in bai ga dama bai azabtar da shi. To kaga baya sallan ne aka ce in Allah ya ga dama zai gafarta masa, sai ba kafurce ba. Saboda Ubangiji ta ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ba gafarta kafurci, amma yana gafarta abin da bai kai wannan ba ga wanda ya ga dama. To in ya fatawan a nan shine in shi ya yadda da sallan cewa lalle sallan nan wajibi ne, sakaci ne hana shi har lokaci ya fita, to ya rama sallan, in ya rama kuma Allah zai karɓa. Wannan shine zancen da yafi inganci. Amma cewa Allah bai zai karɓa ba, wannan fatawan akwai hujjojin da suke rusa ta. Na'am. Kuma assalamu rahmatullah.
Wani ne yake ƙoƙarin kamar misali mutum ya yi sallah.
Mutum yayi?
Na zo yin sallah, na zo zan bi mutane sallah.
Na'am.
To limamin su ba sai ya zo yin alwala sai cire, wai yana da sos bai cire sos ɗin ba. Sai ya shafa kan sos, ya hukuncin sallar nan?
Me hukuncin sallan mutumin da ya alwala ya shafa akan sos, akan safa kenan? Shine tambayan gama. To in ya cika ka'idodi sallarsa ta yi. Domin zance mafi inganci ya halatta ya shafa akan safa. Akwai hadisai da yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi.
Amma yana da ka'ida, kaman ka'idan huffi ne. Farko ya zama safan mai kauri ne, ba siriri ba ne, ta yadda in ka shafa samansa ba za ka ji damshin ruwan a kafanka ba. Sannan na biyu ya zama kayi alwala cikakkiya kafin ka saka, kayi alwala cikakkiya sannan sai ka sa su, ba wai sai da ka sa su ka zo yin alwala sai ka shafa a kai ba, wannan in ka yi alwalan ka ba ta yi ba. Ko kuma ka wanke kafa ɗaya ka sa safan, in ka wanke wancan kafa ɗayan ma ka sa safan bai yi ba, sai bayan ka gama alwalan sai ka sa. To nan gaban alwalan ka tarware, in ka wanke kafa da hannu, ai ka wanke fiska da hannu kai shafan kai, zaka iya shafa akan safan. In kai mazaunin gida ne, kar ya wuce salloli guda biyar zaka yi. In kai ka cika biyar ka cire ka wanke kafan kenan, ka yi alwala kafin ka mayar. In kuma halin tafiya ne, an ba mutum daman shafa kwana 3. So da haka wanda ya shafa akan safan, in har ya san ka'idan, sallarsa ta yi, alwalansa ta yi, kuma sallansa ta yi. Na'am. Ya kuma salam.
Malam, yanzu misali ka zo bin liman sallah, ka zo ka samu raka'a biyu ka samu. So in ka tashi rama raka'a biyun nan, ko ba ka kawo sura ba, ka karanta a kan ka bi shi, ya ɗauke maka madadin wannan suran da za ka karanta a raka'a farko?
Ya ce idan mutum ya samu raka'a biyu kaman azahar kenan ko isha ko la'asar, idan ya sake tare da liman, in zai kawo raka'a biyu da suka shirye masa, ko bai kawo sura ba yayi, saboda hadisi wa ma fatakum fa'timmu, ko bai kawo sura ba yayi, in kuma ya kawo sura ma bai yi laifi ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Rakosan.
A ranka bai halatta mutum wanda ke da ciwon shan inna ko a hannu ko a kafa ya zama imami ga wayanda suke da lafiya?
Ciwon me?
Shan inna ko.
Ya halatta mai ciwon shan inna limanci alhalin ga lafiyayyu, ya halatta. Manzo sama ya yi wa mutane limanci yana zaune ma, bai da lafiya, yana zaune, sauran sahabbai duk suna tsaye. Daga baya ce kai su ma su zauna ayi a zaune. Saboda haka ya halatta ya yi limancin, amma da za a samu wanda kuma yake da ƙarfi wanda zai iya cikakken ruku da sujada da shi yafi, amma ya musulmanci sallar su ta yi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Kuma salam.
Ni tambaya na shine, ina hukuncin iyayen da suke bari ƴaƴayensu su shiga bayan gida su ɗauko najasa?
Na'am.
Hukuncin iyayen da suke bari ƴaƴayensu su shiga bayan gida su ɗauko najasa su shigo shi cikin ɗaki sai su baza shi ko ina.
Su shiga bayan gida su ɗebo najasa su shigo da shi.
Eh, eh.
Ta ya bayyane yake ai, wai me hukuncin iyayen da suke barin yara su shiga ban ɗaki su ɗauko najasa su kawo shi ɗaki su yi ta baza shi ko ina? Haka kake nufi? Ta kazanta ne wannan, wannan baya halatta ai. Najasa ka ai ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka ba daidai ba ne. Sai waye? Na'am.
Ka amsa tambaya akan cewa Allah zai taimaka ma wasu mutane guda uku. Ɗaya daga cikin wanda ka ambata shine wanda ya ɗau hanyar yin aure, Allah zai tsara mishi. To kuma na ce tuna mana guda biyu guda biyu.
Ya ce na faɗi akwai hadisin da yake cewa Allah ya ɗau alƙawarin zai taimaka mutum uku. Daga ci sai na faɗi annakihu yuridul afaf, mai aure da yake son kamewa. Allah ta'ala ya ce zai taimake shi. Ya ce me sauran biyun? Na biyun akwai alkatibu yuridul ada'a, wato shi mai abun nan, mai wanda aka ɗora wa fansa, wato bawa ne aka ɗora masa kuɗi, in ya biya ya zama ɗa, ya dinga biyan mai gidansa a hankali. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin zai taimake shi. To na hukun kuma yana son manta ko mai jihadi fi sabilillahi ne, waye zai tina? Na'am, mai bashi ko? Yawwa, da wanda ake bin sa bashi yana son ya biya bashi, to shi ma Allah ta'ala zai taimake shi. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, mun gama sallar tahajjud ne.
Eh.
Za mu kawo shafi da witri.
Na'am.
Sai ya manta bai kawo shafi ba, sai ya kawo witri. Ya yi karatu, ya yi abun nan guda kusan biyar, surori guda biyar. Da muka gama sai ya ce mana afuwan, wai ana yin haka.
Raka'a nawa yayi?
Raka ɗaya kawai ya kawo.
Yace mutum ne an gama tahajjud kenan ko tarawihi, za a yi shafai da witiri kawai sai ya kawo raka'a ɗaya kawai, ma'ana ya witiri kawai ya sallame. To shine sai aka tambaye shi ya ana iya yin haka? Eh, ana iya. Yanzu ya zama witiri kawai yayi. Saboda haka in yayi ɗaya zauna ko niyan shafa'i kai sai ka mai da ita niyan witiri, sai ya sallame kawai, witirinka kuma yayi. Ba dole sai an haɗa da shafa'i ba, mustahabbi ne. Na'am. Kuma salam.
Da wanda yake tambaya na yake cewa wai ya halatta ka ce wai neman sadaka ce wai ka bani don annabi?
To wato irin wannan abu ne mai iya ɗaukan fiskoki da yawa. Ka bani don annabi ya ce a taimaka wa miskinai, kaga wannan mai ba matsala a ciki ai. Eh. Amma ka bani don annabi ya saka maka, Kaga wannan bai halatta ba, haramun ne, Allah ne yake sakawa. Ya zan ka ce don Allah, kaga don Allah ya saka maka ne, wannan bai da iska ne. Sai ya danganta me yake nufi wanda ya faɗi wannan magana. Sai waye? Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, ina da tambaya ne. Yanzu kamar in an yi assalatu kamin a yi sallah ana rakatan fajr. Idan har baka samu rakatan fajr ba, don wayansu muna kallo a wayansu masallatai, bayan da an yi sallama, an gama sallah, kaga mutum yana
Ya tashi yana yin su, yana rama su.
Ya hukunci?
Tambaya shine wanda bai raka'atul fajri ba kafin ayi sallan asuba, bayan sallan asuba zai iya rama su? Amsa shine zai iya. Akwai hadisi ingantacce, wani an sallame daga sallan asuba ya tashi ya rama raka'atul fajri a gaban manzo Allah sallallahu alaihi, bai hana shi ba. Inda ko haramun ne da zai hana shi. Amma abun da yafi ka bari in rana ta fito ta daga lokacin hantsi sai ka rama. Wannan shine wanda bai da saɓani. Sai waye? To na bayanan na ko su zama su ne na ƙarshe. Ina jin ku ta bayana. Ko babu ne?
Kiran sallah kafin tahajjud.
Na'am.
Kiran sallah.
Akwai masu kiran sallan kafin tahajjud, wai kiran sallan tahajjud kenan ko? Wannan jahilci ne, baya halatta. Ba sallan da ake mata kiran sallah sai sallan farilla. Haka nan masu sa kase suna fitinan mutane. Jiya ma wani ya turo mini audio tun ƙarfe 11 a sa kaset a unguwa ko 12, duk a dawo mutane a hana su bacci, wai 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 za a yi tahajjud. To wa za ka hana bacci? Tahajjud ɗin nan nafila ne. Ka zo mutum lokacin da yake son kila ya bacci ma ya tashi tahajjud din yana nishaɗi, ka zo ka hana shi bacci. So a daina sa wannan kaset din. Lokacin sallah ya yi sallah, in mutum ya ji an tada sallah ai zai zo in mai niyan yi ne. Amma bara ka zo tun farkon dare ko 12 ko 11:30 ka sa kira'a duk ka hana unguwa bacci saboda tahajjud ba. To dole ne kowa sai ya tashi ya yi tahajjud din? Ai ba kowa da kowa ba ne. So wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ballantana kuma kiran sallah shi yafi muni ma. Ka zo ka sunnanta wani abu ba a muhallinsa ba. Wannan ba daidai ba ne. Sai waye?
Kashe mic da wasu malamai suke cewa a yi za a yi sallar.
Wai a kashe mic in za a yi abin nan, ya danganta. Ya danganta idan bolin din ya yi yawa ta yadda zai iya damun mutane sosai, za a iya ragewa, sai a rage. In kuma iya cikin masallaci ya wadatar babu wasu a haraba, za a iya barin sa iya cikin masallaci. In akwai wasu a haraba har haraban aji, sai a ɗan rage shi in ana ganin zai damu mutane sosai. Amma dai akwai maslaha wajen sa shi, domin wasu suna waje ne ba za su ji kira'an ba, ba za su ji sautin liman ba, kaga akwai bukatan asa. Wani kuma yana kusa da masallacin dai sai ya ji an tayar ko jin ana yi din shine zai sa ma ya san ana yi a masallacin. Saboda haka sai ya taho ya yi sallah tare da ainihin liman. Na'am. Bismillah. Kuma salam.
Direba mai aiki shi zai cika sallah ko kuma kawai zai?
Eh. Direba mai tuƙi zai cika sallah ko zai kasaru? Wato saboda shi kullum yana kan hanya ko? Ai malam shi ma gandan gara basan hadda shi. In kullum yana kan hanya kullum zai dinga kasaru. Kullum kullum ko shekara zai yi bai wuni a gida ba, yana tafiye tafiye, to zai dinga kasarunsa kawai. Allah ya halatta masa. Sai waye?
Dama maganan da ka yi magana zama in mutum ya zanna a witiri. Misali limami yake in ya zanna witiri. Abun zai canja niyya. Shine ana tambayan zai canja niyya, yana zanne ne zai canja niyya. Shine ka sake jaddada.
Yanzu kai baka gane ba ne?
A an tambaya ne shi.
Ko wani ne yake tambaya? To wani ne yake tambaya, ya ɗauka kai ne ya ce saboda babarbare ne kai shi yasa baka gane bayanin da aka yi ba. Mun ce idan mutum limaminsa ya ɗauka shafa'i zai yi, ya shiga da niyan shafa'i kuma sai ya witiri, muka ce ka canja niyan. Kaga da zarar ya zauna a raka'a ɗaya ka san witiri ne, to sai ka canja niyan sai ka sallame. Sai ya ce wai a zaune zai canja niyya ko tashi zai iya tsaya ya canja niyya. Amma Allah ya taimake shi ba barbare ba ne. So a zaune zai canja niyya, ina zaune niyya ai a zuciya take. Saboda haka ba kabbara muka ce ba, harama muka ce canja ba ko? Harama shine Allahu akbar, to ba shi ba ne, niyyan ne a zuciyarsa, yanzu kawai witiri zai sai sallame. Dalili akan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin raka'a biyu ne a Mina kasaru. Sai na Abubakar raka'a biyu, sai na Umar raka'a biyu, sai na Usman wata ran da ya tashi sai ya miƙe yayi raka'a huɗu bai kasaru ba. Sahabbai sai suka miƙe sai suka bi shi haka. Da aka gama, Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi raka'a biyu da ne da manzala sama ta fi min wannan raka'a huɗu.
Sai aka ce to me yasa baka yi magana ba? Yace al-khilafu sharrun, saɓani sharri ne, ba zan kawo rikici a wurin ba. To muhallu shayi shine ai sun shiga da niyan raka'a biyu za a yi, da niyan kasaru ne. Sai kuma aka miƙe za a yi me, za a cika sallah. Sai kuma suka canja niyya suka mai da ita niyan cika sallah, aka cika raka'a hudun. Kuma da gangan ne sai na Usman yi haka don kada a ɗauka cewa wajibi ne yin kasaru a Mina, cewa ba wajibi ba ne, zaka iya cika sallah. Mun fahimta? Saboda aka canja niyya ya halatta. Ka zo juma'a sai ka samu an yi ruku ana sujjada, kai ka ɗauka raka'an farko aka yi ba raka'a ta biyu ba ne, sai ka shiga da niyan juma'a, Allahu akbar, sai kaga an zauna, kaga za a sallame kenan, kai baka samu raka'a ko ɗaya ba. To daga nan sai ka canja niyan ka sai ta koma azhar, ana sallamewa zaka kawo azhar ne raka'a huɗu, Fatiha da sura guda biyu a sirrance, ka zauna ka kai tahiya, ka tashi ka kawo Fatiha guda biyu a sirrance, kaga ka canja niyya kenan. Saboda haka ya halatta a canja niyya a cikin sallah. Ta lokaci yayi ko? Malam kai ne ƙarshe.
Akwai wasu masallatai da ƙungiyoyi da suke cewa a kai musu za su raba. Mutum ya kamata ya ba wa maƙocinsa ne kawai ko a kai?
Wai akwai ƙungiyoyi da masallatai da suke cewa a kai musu zakatul fitr za su raba. Yace me ya kamata mutum ya kai musu ne ko ya ba wa maƙwabtansa? Ka ba wa maƙwabtanka, ka ba wa miskinai hannu da hannu. Ai wasu ƙungiyoyin wallahu alam za su riba ba za su riba ba, wasu masallatan wallahu alam ko su za su kasa a tsakaninsu. Saboda haka ai hukuma ne ta ne mai tattara zakka ta riba, ba ce ai wani kwamiti ba. Saboda haka musamman zakatul fitr sai a ba da zakkan fidda kai ga wannan makwaccinka yana buƙata, ya za ka kai wa ƙungiya ko abun nan ko masallaci? Ga makwabtanka nan suna nan ba su da yunwa, su din ma in za su bayar din ma ai nemo waɗanda za su ba wani za su yi ko, to kai kana da shi mene na kaiwa wani? Saboda haka ka ba makwabtanka, ga ƴan uwanka suna nan suna buƙata. Shine ina ganin mu tsaya nan, Allah ta'ala ya samu dace. Kamar yadda muka sanar, gobe insha Allah za mu rufe wannan tafsiri in Allah ya yarda. Gobe shine tafsiri na ƙarshe. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.